Jama'a, akwai wani abun damuwa da ya sake tasowa a wajen gwamnatin tarayya. Wato wani daga cikin mutane masu fitina a ƙasar nan, in ce cikin waɗanda ba musulmi ba fitinannu. Muna tare da waɗanda ba musulmi ba mutanen kirki. Ina da su da yawa a arewacin Najeriya nan, mutanen kirki ba musulmai ba ne, wasu ba su ma da addini, maguzawa ne. A mutanen kirki ne masu neman zaman lahiya. Wasu kiristoci ne, mutanen kirki ne masu zaman lahiya. Akwai ƙabilu iri-iri waɗanda ba musulmai ba, kuma ana zaune da su lafiya, ba su ƙirƙirar fitina. Amma wasu daga cikin kiristocin ƙasar nan masu ƙirƙirar fitina, waɗanda suke neman rashin zaman lahiya ya ci gaba, sun sake fito da wata sabuwar abu da zai ɗauki hankalin mutane don su yi wani abun daban. Wai motion ne aka kai a majalisa ta dokoki, yan bayis. Akwai ma'aikata yan bayis, ma'aikata ce wadda take kula da sha'anin jarabawa, syllabus da curriculum gaba ɗaya na lugar Larabci da ɓangaren ilimin addinin Musulunci a makarantun addini, a makarantun gwamnati, makarantu gaba ɗaya dai wanda za ka iya samun higher Islamic, za ka iya samu ka zo ka yi karatu, a baka certificate ɗin sakandare, ka yi Larabci, ka yi Musulunci, ka yi Turanci, ka yi science, duk a cikin wannan abin nan, ka yi lissafi, ka yi komai. Ni ina da ita, kuma da yawa farfesoshi suna da ita. To idan ka gama wannan, ita ce kamar WAEC, amma ɓangaren addinin Musulunci da Larabci. Kuma a ciki akwai karatun duk abin da ake so wanda ainihin curriculum na ƙasa ya tabbatar da syllabus na ƙasa. Akwai shi, akwai lissafi, akwai science, akwai komai yanzu an sa, akwai kwamfuta, akwai social studies, komai akwai. Amma kuma akwai Larabci, akwai addinin Musulunci a ciki. Ga ainihin headquarter ta nan idan ka fita Kaduna, da hoton allo, allo irin wanga na karatu, to nan ne headquarter take ta ƙasa. To wai wani Kirista ya zo ya rubuto motion, wai a zo wai a cire, a rushe wannan hukuma ɗin, a fitar da ita, saboda wai ƙasa ba ƙasa addini ba ce. Me yasa za a yarda a sa NBAIS wadda take Larabci ne, addini ne, addinin Musulunci ne, sannan kuma ai ana karantar da addini? Dan Allah, wacin da ƙasar secular ce, ai secular state ne, ba addini, to don haka a cire wannan, a rushe wannan hukuma kawai. Haka suka zo suka tasa mu a gaba, sai da aka cire ɗan ajami, ajami kawai wanda ake rubuta a naira, sai da aka cire shi. Yanzu idan ka ɗauko ₦20 babu ajami, in ka ɗauko ₦50 babu wannan ajami. Dan da ana rubuta ₦20. Akwai wani abin nan tambari na sojoji na Nasrun Minallahi da ake rubuta, su ma suna son dole sai an cire shi. Ba sani ba ko an cire shi nan ko ba a cire ba. Wasu duk wani abin da yake da alaƙa da Musulunci suna son sai an cire shi gaba ɗaya. Su kuma abin nasu addinin, su su yi nasu addini. Dan Allah jama'a, ya zo nan an nemi zaman lahiya. Ya zo ina suna neman zaman lahiya a ƙasar nan kenan. Suna neman zaman lahiya a ƙasar nan kenan. Yanzu dai kowa ya san cewa su waye suke hito da siyasa addini, suwa suke hito da fitintunun addini a cikin gwamnati. Me yasa wa'annan kiristocin Najeriya masu neman fitina an ba su jin tsoron Allah? In sun san Allah, in suna da addini, me yasa, ina addinin su ya nuna musu haka? Ta ina ne addinin Kiristan Najeriya ya nuna mashi fitina? A ina ne aka samu inda Annabi Isa alaihi salamu, in dai da gaske Annabi Isa suke bi, ta ina suka samu ya koya musu wannan fitintinu da wannan tsokane-tsokanen al'umma? Ta ina suka samu dama? Wato su aka ita gwamnatin Tinubu kafin ta ƙare, sai duk wani abin da yake da alaƙa da addinin Musulunci a cikin Najeriya sai an kawo da shi tukuna kafin ma su je zaɓe na gaba. To yanzu waɗanda suke da irin wannan tsokane-tsokane da wannan fitintinu, idan suka ci kenan kafin su gama zaɓen, tun da ba su da buƙatar wani neman jama'a a tenuwa ta ƙarshe, me za su wa Musulunci kenan? Za su a rufe masallatai gaba ɗaya, a hana sallah kenan? Za a rubuta circular a hana sallah, a hana azumi, a hana komai? Wani irin fitina ce wannan, jama'a?
Kiristoci wani irin fitina ce, fitinannun Kiristocin nan. Ya kamata dattijan Kiristoci masu hankali a ƙasar nan da suka san mutunci su ja kunnen irin waɗannan mutanen bara gurbin Kiristoci da suke neman su kawo mutane zaune tsaye. Kuma babu abin da ya jawo haka illa wato kamar ina fahimtar sun fahimci musulman Najeriya matsorata ne, saboda ka san muna da zaman lafiya a arewa, kuma a arewa muna da wani abin da ake kira biyayya. Idan jagororinmu suka ce kar mu yi, ba za mu yi ba. Idan gwamnati ta ce kar mu yi, ba za mu yi ba. To wannan shi yasa ina ganin kamar Kiristocin ƙasar nan, fitinannun Kiristocin, suke ganin kamar tsoron su muke ji. Amma inda ba haka ba, na rantse da Allah ba wanda ya isa wannan iskancin, wallahi ba wanda ya isa. Ai yanzu misali ina zanga-zanga da aka ce za a yi a arewa, mu muka hana zanga-zangar, kuma yara suka ji maganar mu, muka ce kar su yi, kuma aka zo aka fara, suka ga matsaloli mafi yawa, kuma ba a hito ba. Waɗanda suka yi kira 'yan social media ne suka yi kiran zanga-zanga, suka hito ta ba su ruwa. Amma da za mu kira zanga-zanga mu da tije da tije, mu ce yau mun kira zanga-zanga a Najeriya, manyan malaman Najeriya da manyan sarakunan Najeriya na arewa, mu ce za mu fito zanga-zanga, kana ganin akwai inda akwai abin zai ragu a ƙasar? To wannan biyayya da muke yi wa shugabancin mu shine yasa ƴan Kiristocin Najeriya nan fitinannu suke ganin kamar tsoron su muke yi. To su bi a hankali, kada su tsokano abin da zai kawo mummunan fitina a ƙasar nan, wanda ba zai wa kowa daɗi ba. Ina ruwanku da addinin musulmi? Musulmi ku ba su su yi addinin su. Ƙasa guda Allah ya haɗa ku, ƙasa guda, kuma sannan su ne ma masu ƙasar kafin ku zo, kafin addinin ku ya shigo. Shekara ɗari nawa ake yi ana musulunci a ƙasar nan? To kun shigo, an yarda, to ku je ku yi ta addinin ku. Kowa lakum dinukum waliya din, ku ku yi naku addini, kowa ya bar kowa ya addinin sa. Saboda me za a zo a takura mutane? A arewa baka isa, a kudu baka isa ka gina masallaci ba, amma a arewa ga sunan cocina har birnin Shehu ta Sokoto da cocina ne. Bishop Rabaran Kuka gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, shine mafi girman Kirista a ainihin arewacin Najeriya. Yana Sokoto ne, birnin Shehu. In ba dan zaman lafiya ba, ya isa ya zauna birnin Shehu Sokoto? Ya isa? Ko ƴan yara ba a haɗa da shi su yi maganin sa? Ba bindiga a gare shi ba, ko ƴan a gare shi, harsashe nawa aka bindiga tashi? Minti nawa ne bin harsashe zai ƙare ya koma empty, a kama shi kamar kaza? Wallahi tallahi abun akwai ban takaici ƙwarai da gaske a cikin wannan abubuwa. Mu dai muna kira ga 'yan majalisunmu na arewa, gaskiya tsakanin da Allah, kada su zama mutanen banza, da su da ainihin da sanatoci da gwamnoni, su kare addininsu na musulunci, su kare mutunci, su kare zaman lahiya area nan. Allah ya ba su ikon gyarawa. Ku kuma manya-manyan Kiristoci wanda addattijai, ya kamata ku ja kunnen irin waɗannan mutane masu neman tashe-tashina. Kamar dai yadda mu musulmi yanzu muna da imani har ga Allah ba za mu iya korar Kiristocin Najeriya ba. To in dai musulmi yana da wannan aƙida, ta ya za a yi shi kuma Kirista ya yi maganar cewa wai zai kori musulmin Najeriya ko zai hana musulunci a Najeriya? Waye isa? Waye isa? Kawai sai dai a hito da fitina da ba za ta ƙare ba ne kawai. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ya ba mu shugabanni na gari. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.